Rundunar 'yan sandan ta jihar Kaduna, wacce ta fitar da wata sanarwa ta musamman a bisa kisan na ɗan Sanata Bala Ibn Na Allah unguwar masu hali ta Malali a Kaduna, ta fara ne da tabbatar da kisan na Kyaftin Abdulkarim Ibn Na Allah, ɗan shekaru 36, a gidansa da ke unguwar Malali ta Kaduna. Domin ƙarin bayani, rundunar ta 'yan sanda ta Kaduna ta ce waɗanda suka halaka Kyaftin Abdulkarim Na Allah sun kutsa cikin gidansa ne da ke titin Umar Gwandu, Malali, a cikin dare yayin da yake bacci, suka kuma shaƙe shi da igiya a cikin ɗakin da yake kwana. Bayan haka kuma suka tafi da motarsa ƙirar Lexus SUV. Ba kamar yadda daga bisani wasu kafafe suka yada ba, Kyaftin Abdulkarim Bala Ibn Na Allah ba soja ba ne, matuƙi ne na jiragen sama. A yayin da ya da sanarwar ta 'yan sandan jihar Kaduna mai sanya hannun kakakinta Muhammad Jalige ke nuna alhinin rundunar da kuma alhinin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna CP Abdullahi Mudassiru, rundunar ta sha alwashin kamo dukkan waɗanda ke da hannu a wannan kisa na gilla da aka yi wa ɗan sanatan, tare da neman gudunmawa ta al'umma domin ganin makasan sun shiga hannu. Wannan al'amari na zuwa ne a yayin da gwamnatin jihar Kaduna ta ba da sanarwar halaka wasu mutane guda biyu a ƙaramar hukumar Kajuru ta kudancin jihar. A sanarwar ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida ta jihar Kaduna, gwamnatin jihar ta ɗora alhakin kisan waɗannan mutane akan 'yan bindiga waɗanda suka kai hari ƙauyen Makoro Iri na ƙaramar hukumar ta Kajuru, inda suka harbe wani mai suna Gideon Mumini da kuma Barnabas Ezra. A gwado-gwado ta ƙaramar hukumar Jama'a kuma, jihar Kaduna ta ce jami'an tsaro sun sami nasarar kwato mutane uku daga hannun 'yan bindigar da suka yi ƙoƙarin sace su yayin da 'yan bindigar suka datse wata hanya a yankin. Jihar Kaduna dai na ci gaba da kasancewa cikin yanayi na gaba kura baya sayaki ta fuskar tsaro, a yayin da gwamnatin jihar ke cewa tana iya ƙoƙarinta na ganin ta kakkaɓewa jama'a jihar wannan matsala. Nura Muhammad Ringim, Taskar Vision, daga Kaduna a Najeriya. Rundunar.